Za ta yi maganganu, za ta yi zage-zage, ƙila har dukanka ma sai ta yi a lokacin a cikin ɓacin rai. Bai kamata ka ci ko me za ta yi a lokacin ka yi yunƙurin kare kanka ba. Sai dai in har ka ga ta ɗauki wani makami tana niyyan ji maka ciwo ko tana niyyan kashe ka. To wannan, amma dan maganan baki, zage-zage, menene, kai shiru ka rabu da ita. Abu na biyu shine ka gaya mata gaskiyan abin da ya faru. Ka gaya mata gaskiyan abin da ya faru, wanda tunda ta riga ta gani, akwai maza masu taurin kai wanda gashi na gani da idona amma za su dinga denying. Ba abin da kike tunani ba haka ba ne. In zo in kama ka da ƙawata a cikin gidana, sannan ka dinga ce min ba abin da nake tunani ba ne. To me nake tunani kenan? Na haukace kenan? So idan ka yi yunƙurin ka gaya mata cewa kai denying, ka ƙaryata abin da ta gani, to a nan fa komi zai iya faruwa, za ta iya mamayan ka ta daɓa ma wuƙa ma. Ka kwantar da hankali, kai mata bayani, eh, wannan abin da kika gani haka ne, idonki bai miki ƙarya ba. Ranka ya daɗe, ba a spot ɗin da ta kama ka ba, don komai zai iya faruwa.